Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce biyan harajin da 'yan ƙasar za su yi kaɗai na iya magance basukan da ake bin ƙasar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta Najeriya INEC ta gayyaci shugabannin jam'iyyu domin saka hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun kama mutanen da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, ciki har da masu garkuwa da mutane. An samu karuwar masu kamuwa da cutar Lassa a Najeriya yayin da cutar ta tsallaka zuwa ƙananan hukumomi 101 na Najeriya. Akalla sama da mutane 100,000 ne suka rasa rayukansu yayin da sama da miliyan 2 suka rabu da muhallinsu a sanadin rikicin Boko Haram a Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke. A yau Laraba 24 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Oktoban shekara ta 2022 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wani lafiya. Ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare a Najeriya Zainab Shamsuna Ahmad ta ce biyan haraji da ake bin 'yan Najeriya zai rage bashin da ake binta. Ministar ta bayyana haka ne a Abuja ranar Talata a taron ƙarawa juna sani wanda aka shirya domin duba hanyar kashe kuɗaɗen haraji na ƙasashe. Ministar, wadda ta samu wakilcin babbar darakta a ma'aikatar, ta damu a kan yadda ake kashe kuɗaɗen haraji a Najeriya. Taron da ƙungiyar ECOWAS ta shirya a Abuja domin ci gaban ƙasashen Afirka ta Yamma. Ƙungiyar ta samar da hanyoyin da za a dinga wato aika mata bayanai akan yadda ƙasashen Afirka suke kashe kuɗaɗen shiga. A watannin baya ne dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewar bashin da ake bin Najeriya ya zarce kuɗin shigan da take samu. Tsohuwar 'yar takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP wato APC a jihar Adamawa ta ce za ta ɗaukaka ƙara a dangane da hukuncin da wata kotu ta yanke a wato na soke takararta. Sanata Aisha Dahiru Binani ta bayyana haka ne kamar yadda wata kafar yada labarai a jihar mai suna Muryar Arewa ta tattauna da ita. Sai dai ta ce ta ɗauki ƙaddara akan hukuncin da kotun ta yi, sai sannan hakan ba zai hana ta ɗaukaka ƙara a kai ba. Wato kuma ta sha alwashin hakan domin ganin jam'iyyar wato ta sha alwashi domin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen shekarar 2023 mai gabatowa. A ranar Juma'ar makon da ya gabata ne dai wata babbar kotu ta soke zaɓen fidda gwani na gwamna a jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Haka kuma alkalin kotun ya gargaɗi 'yar takarar da ta daina amsa sunanta a matsayin 'yar takarar gwamna a jihar. Kotun ta soke zaɓen bayan ta gano cewa jam'iyyar bata bi ka'idojin da suka dace wajen shirya zaɓen fidda gwani a jihar ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta gayyaci jagororin 'yan siyasa dangane da rikici a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ana zargin wasu 'yan siyasa na farwa wasu a lokacin yaƙin neman zaɓe a wasu jihohin Najeriya. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya gayyaci shugabannin jam'iyyu domin sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya a yayin wani shirin horas da jami'an zaɓe na wucin gadi ta shirin wato wanda hukumar ta shirya dangane da zaɓen shekarar 2023 domin nuna musu hanyar amfani da sabbin na'urorin da hukumar ta tanada. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ce 'yan sanda za su kashe naira biliyan 13 domin siyan makamai gabanin zaɓen shekarar 2023. Tun a baya hukumar zaɓe ta gargaɗi 'yan siyasa dangane da farwa junansu da kalaman tunziri. A ranar 28 ga watan Satumban aka ɗage takunkumi ga 'yan siyasa a dangane da yaƙin neman zaɓe a faɗin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV da ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @Matashiya. Ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bamu labarin abin da yake faruwa a yankunan ko kuma aiko mana da ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Helikwatar tsaro a Najeriya ta tabbatar da cewar harin Boko Haram ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 100,000 a Najeriya. Babban hafsan tsaron Najeriya Lucky Irabor shine ya tabbatar da haka a Abuja wajen taron bitar ayyukansu. Ya ce sama da mutane miliyan 2 aka raba da muhallinsu a sanadin har-haren mayaƙan. Sannan an samu asarar dukiyar da ta kai tiriliyan 3.24 wadda ta lalace a sanadin rikicin Boko Haram. Sai dai ya ce a wannan lokaci an ɗauki gabar magance matsalar tare da kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Domin magance matsalar tsaron, helikwatar tsaro ta karɓi kuɗin da ya kai naira tiriliyan 2.5 a tsakanin shekaru 7. A halin yanzu rundunar tsaron na aikin daƙile aiki wato masu satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta kama mutane 12 da take zargi masu garkuwa da mutane ne. Daga cikin mutanen akwai wasu da ake zargi 'yan bangar siyasa ne da sauran laifuka. Haka kuma rundunar ta kwato makamai, daga ciki akwai bindiga kirar AK-47 guda ɗaya da kuma harsashi guda 100. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce akwai biyu da suke da hannu wajen bangar siyasa, wanda hakan ya yi silar mutuwar mutum guda yayin da mutane 11 suka mutu wato suka jikkata a jihar. Sanarwar ta ce an kwato bindiga kirar AK wato an kwato bindiga kirar gida guda 4 da wata adda. Sannan an kama wasu da suke kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri a karamar hukumar Tsafe. Kuma 4 daga cikin mutanen da ake zargi 'yan bindiga ne wato ake zargi sun addabi yankin karamar hukumar Tsafe ta jihar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce zazzaɓin lasa na ci gaba da bazuwa a sassan Najeriya. A wani rahoto da hukumar ta fitar ta ce a yanzu cutar ta tsallaka zuwa ƙananan hukumomi 104 na wasu jihohin Najeriya. A shekarar 2022 zazzaɓin lasa ya hallaka mutane 173 yayin da mutane 700 wato 937 suka kamu da cutar. Hukumar ta ce kashi 71 na mutanen da suka kamu da cutar sun fito ne daga jihar Ondo, yayin da sauran mutanen suka fito a jihohin Edo da Bauchi da sauransu. Binciken hukumar da rahoton da ta fitar ya nuna cewar cutar ta bazu zuwa jihohi 26 kuma ta harbi mutane ƙananan hukumomi 105 na Najeriya. Haka kuma mutanen da suke tsakanin shekara 21 zuwa 30 cutar ta fi kamawa. Sai dai a rahoton da ta fitar ta ce babu wani ma'aikacin lafiya da ya kamu da cutar. Hukumar tana aiki wato ta ce tana aiki da masu ruwa da tsaki domin ganin an daƙile yaduwar cutar a mataki daban-daban. To Masu kallon mu duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin abokan aiki Amina Tahir Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.